Ma'aikatan gwamnati saɓanin tsari na shari'a ake yi, balle uwa uba abin da ya shafi shugabanci wanda kowa zai yi wa kanshi fassara. To, a tsari na musulunci, duk yadda matsala za ta je ta zo, in Allah ya wa mutane gamdakatar suka san suna da Ubangiji, suna da littafi, suna da shari'a, suka koma a gare ta wannan shari'a da yadda Allah, Allah zai musu buɗi ya samar musu mafita a halin da suke ciki. Don haka ina ƙauna abin da za a tattauna yau, matsaloli na Najeriya da mafita daga gare su ta mahangan musulunci, zai zamto al'amari ne babba muhimmi wanda za mu mai da hankali mu saurara, tare da fatan Allah ya mana gamdakatar wajen samun hanyoyi na warware matsalolinmu. Kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa waɗanda suka tsara wannan taro sun zaɓo wanda ya dace ya yi bayani akan wannan. Malam Ibrahim Khalil, duk rayuwar shi gwargwadon yadda muka yi mu'amala da shi, usulubi na koyarwar shi na tarbiyya ne, na ƙoƙarin yadda zai sa jama'a a hanya gwargwadon yadda Allah ya sauƙaƙa, ana hange ga rayuwa ta farko ta musulmi. Don haka babu shakka abubuwan da za a samu daga wannan muhadara za su taimaka mana ƙwarai da gaske wajen samun hanyoyi da za mu warware matsalolinmu. Daga lokaci zuwa lokaci, irin halin da muka shiga yanzu, musulmi sun shiga, amma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun koma ga Allah, sun koma ga koyarwa addini, kuma Allah ya fitar da su. Ina tunawa ana cewa Imamu Malik a zamanin shi, duk da yadda muke ganin su abubuwa masu kyau ne, yake cewa halin da jama'a shi suke ciki ba wani abu da zai fitar da su zuwa alkhairi face abin da ya fitar da mutanen farko daga halin da suke ciki. Yana ishara zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, riko da aka yi da addini da koyarwa, Allah ya ɗaukaka su fiye da kowane irin jinsi na mutane a duniya, suka kai matsayin da ba wanda ya kai su. To muna fata mu ma Allah ya mana gamdakatar, ya zama na mun yi hange ga wannan addini namu tare da mai da hankali akan abubuwa guda uku. Ɗaya dai, shi wannan addini addini ne na karatu, ba addini ne na da'awar baki ba. In za ka yi shekara 100 kana ce kai musulmi ne, kana cewa la ilaha illallah, idan baka bi gwadaban da musulunci ya ce ba, ba za ka ga abin da ya kamata ba. To kaga wannan babban aiki kenan na malamai wanda suna da matsayi na musamman wanda dole a lura da shi, a taimaka musu, su kuma su riƙe amana, su shiryar da mutane zuwa abin da yake daidai. Su kuma jama'a, ba a taɓa yin musulunci ba tare da aiki da ƙwazo ba. Duk abin da zai je ya zo sai an yi ƙwazo. Sannan uwa uba, shugabanni waɗanda suka fahimci ma'anar shugabanci, da yawa nema ake a ba su suna sulluɓewa domin nauyin da yake ciki, saɓanin halin da muke ciki yanzu. To in mun yi la'akari ga wannan abubuwa, malamanmu suka yi abin da ya dace, mu kuma awam muka mai da hankali, muka yadda, muka yi aiki, muka jawo, sannan waɗanda za a ɗora mana a matsayin shugabanni suka dubi Allah, suka dubi maslahar mu ba maslahar su ba, da fata Allah ya yi mana rahama. Ina fata abin da za mu tattauna yau da za mu ji daga wajen malam su zamana sun taimaka mana, kuma mu tashi akan aiki wajen gwadawa gwargwadon hali. In Allah ya ga niyyar mu, to Allah shine mai cika mana. Ina fata Allah ya yi wa malam gamdakatar wajen bayanan da zai mana, mu kuma Allah ya ba mu damar fahimta yadda gaba ɗayan mu za mu yi aiki yadda ya kamata mu yi, mu fahimci abubuwa yadda ya dace.
Kuma Allah ya kawo mana hanyoyin da za mu baddala hali da muke ciki yanzu na baƙin ciki zuwa hali na farin ciki. Zan dakata a nan, mu saurari malam. Muna fata Allah ya mishi gamdakatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba ni ban kai tsawon Dr. Musa ba, Professor. A sai kan daga ta sama. Yauwa, haka ba. To. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, a shi magani na kowane ciwo ya danganta da yadda aka fahimci ciwo, kuma ya danganta da wanda zai ba da maganin ya fahimci wannan ciwon. To amma wannan ciwo, ni na kalli magani iri huɗu. In ka ga dama ka bar su hanya ɗaya ce, in ka ga dama kuma ka ɗauki kowanne daki-daki. Amma ina so in yi shi kamar lokacin da Buhari ke shugaban ƙasa na soja. Kun san an kafa wani tsari cewa ba a yarda a dinga karanta mutane labarai sirri ba. Dole da inda ka je sai ka tsaya mutane su san inda suka sa gaba. To, waɗannan hanyoyi guda huɗu, kowanne ka ga dama zai baka ma'anar maganin, amma ya danganta da yadda ka fahimta. Amma kafin in fara muku magana shine waɗannan hanyoyi guda huɗu kowannensu zai iya warware matsalolin Najeriya idan aka bi su yadda ya dace. Amma addinin Musulunci, in ka karanta shi yadda ya kamata, kuma ka karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka fahimci yadda ake tafi da rayuwar ɗan adam a Alkur'ani, to magani iri biyu ne. Kuma yanzu alhamdulillahi ga Profesa Brodo, wanda yake ƙwararre ne da ya je ƙololuwa a harkar ɓangaren da yake kai na likitanci. Magani iri biyu ne: rigakafi da kuma magani. Waɗannan abubuwan guda biyu, ko me za ka yi faɗa a duniya ko a kan me kake zance, to in dai addinin Musulunci ne ka kalle shi yadda ya kamata, kuma duk rayuwar duniya in ka kalle ta yadda ya kamata, tana tafiya ne in dai gyara kake magana, ko dai ka tafi akan rigakafi ko kuma ka tafi akan magani. Bahaushe yana cewa rigakafi ya fi magani. Shi rigakafi kamata iya samu kashi 70% na kulawa, magani ya samu kashi 30%. To amma misalin zan muku guda biyu shine magana kan malaria a Najeriya. Tun daga 1947 ake magana kan malaria a Najeriya, amma ba rigakafi ake mata wanda ya dace da ita ba. Kuma maganin da ake yi, kamar yadda masana suke cewa, idan ka ba wa magani mahimmanci fiye da rigakafi, to za ka daɗe kana shan wahala. Kuma shi muke tafiya akan malaria. Ba na son yin magana akan abin da ya shafi abin da ake cewa tsaro, ba za ka ji na magana kansu ba don ba na yi. Amma Abin da jarida, abin nan, talabishin ta Channel ta nuna a cikin azumin nan, a waɗansu 'yan kwanaki da suka wuce, ta nuna yadda ake kashe kuɗi game da abin da ya shafi tsaro, da ta faɗi na ƙarshe na yanzu wajen biliyan kaza da ta faɗa. Abin da ake cewa tsaro, da yawa mutane ba su san me ake nufi da tsaro ba. In ka je karatu an koya ma karatu na tsaro ko ka yi karatun tsaro, prevention shi ake nufi da tsaro, kariya, rigakafi shi ake nufi da tsaro. Amma idan ka samu gazawa a wannan kariyar, to kuma sai ka koma kan crisis management, yadda za ka shawo kan matsala, ba magana tsaro kuma kake ba. Shi kuma tsaron da kuke kallo yana da ma'auninsa. To haka ita ma malaria. To hanyar da nake so in faɗa shine cewar idan ka karanta rayuwa Annabi akan azmat, in an ce azmat shine abubuwa suke zuwa kamar irin su corona ɗin nan misali, ko kamar matsalolin da muke ciki. To bari in gaya muku a rairaye a taƙaice yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kallon matsala da kuma yadda yake warware ta da kuma yadda ya karantar da mu musulmi ma'aikata. Ba zan yi sharhi ba, amma zan gaya muku na rairayo su, na haɗa su wuri guda. Ba dole ne in ce na ɗaya, na biyu, na kaza ba, kila ta yi kuma ce na ɗaya, na biyu, na uku, mai yawa ko za a fi riƙewa. Wannan shine kashin magani na ɗaya, domin guda huɗu ne. Wannan kashi na ɗaya shine ka ji yadda Annabi yake fuskantar matsala da yadda yake warware ta, amma ƙa'ida ce da ake tafiya a kanta. Na farko, mataki na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bi shine dogara da Allah da komawa ga Allah. Shine mataki na farko, shine al-isti'anatu billahi wal luju'u ilayhi. Shine mataki na farko, kuma sau da yawa shi ake rasawa: dogara da Allah da komawa zuwa ga Allah. Na biyu shine riko da sababi da kuma kyakkyawan tsari da ake ci da shi plan, shine at-takhdid, planning, amma kuma wanda yake ingantacce, sahihi, ba wanda yake rubabbe, wanda kila ma idan kai shiri domin nasara, kila shiri kai ma dan ka faɗi baka sani ba. Ina fata kuna fahimta. Abu na uku shine cewa shiri da kuma tanadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ne akan shiri da kuma tanadi. Waɗannan abubuwa guda biyu muhimmai ne, yin shiri da kuma yin tanadi. Za ku ji akan ce soja malamin kansa. Abin da ake nufi shine idan an gama koya maka yadda ake yaƙi, idan ka tafi filin yaƙi, duk dabarun da aka koya ma suka ƙi aikatuwa, to kai naka tunanin ka fita. Shi ake nufi da soja malamin kansa. To sannan bayan nan kuma sai a tadaribul amali, a tarbiyyantar da kai, a hore ka a ma'aikace. Shi yasa ake ware soja wuri guda, ake ware ɗan sanda. In ka shiga soja ko ɗan sanda, kowane aiki ka shiga na ɗamara, sai an ware ka, an killace ka, an raba ka da kowa tukunna. Kamar yadda ake wa ɗan NYSC, shi ma sai an ware shi, ya yi an yi kamfin nasa domin a gina masa tunanin da ake so. Shi ake cewa tadrib, shine training, amma kuma a aikace, a gina ka akan haƙuri da juriya. To so da yawa a nan ake faɗuwa. Ko mutum ne tafi soja, sai ka je ya gudo, ya ce sai kama ƙarya, yan gwada masa kishin addini, an nuna masa shi mai ƙarya yake, matsoraci ne, guduwa yayi. Amma sai ya fakace da addini da wayansu abubuwa, ai an ce shi kaza, shi ko baya son yi saboda shi musulmi ne, makaryaci.
Matsoraci ne, ya gudo kawai, amma sai ya nemi mafitar da zai koma. To da haka akwai tarbiyyantar da mutane da ake ce da shi tadrib, training, a gina mutane akan abu a aikace kamar yadda Annabi ya gina sahabbai, sannan kuma da juriya da tahammul. Tahammul daban, juriya daban. Za ka iya zama kana da juriya amma baka tahammuli. Me yawa kana da juriya amma da wani ya zage ka sai ka fusata, kuma ko da an bata maka shi kenan sai ka fusata, ba za ka iya karɓar wannan abin ba saboda abin da za ka kun fahimta. Sannan kuma akwai wato rashin garaje na samun nasara, rashin garajen cewa yanzu yanzu ka ga sakamako, ka ga nasara. Shi yasa ko a neman kuɗi ba ma iya yin mai nasara, ko a mai komai ba ma iya tashi mu yi juriyar da za mu zama mun kai ga nasara. So muke biyan buƙata yanzu fiye da kowane abu. Ya ishe ka misali, mashin mai kafa uku ya fi ko ina yawa a Kano, ya fi duk a Najeriya, ba inda ake da shi mai yawan, saboda kawai yanzu yanzu kowa yake so ya samu kuɗi. Kaga mutum ya ɗauki mai kafa uku guda 1000 nasa ne, wanda da lissafi zai yi kamata ya kafa wani abu da zai taimaki al'umma mai ɗorewa. To irin wannan da aka zama da cewa babu garaje na samun nasara. Ita nasara ba da garaje take zuwa ba. Shi yasa za ka ga wani lokaci idan mutum na kwanciya asibiti sai ya dinga ganin kamar likita ma bai damu da shi ba, saboda shi yanzu yanzu yake so ya hakan ya zo bin layi ko yana tafiya a mota, yanzu yanzu nan sai ya kasa haƙura, sai ya san yadda ya yi son zuciya ya kalan kowa ya fita, saboda yanzu Allah da yake buƙata ta biya a yanzu. Sannan kuma daga cikin hanyar da Annabi yake bi wajen gina al'amura da warware matsala shine fahimtar hakikanin yadda abu yake tukunna a yadda yake, shine ba perception ba. Mafi yawan mutane akan perception suke gina al'amuran sun kana kallon su, ba akan reality ba, akan waƙe ba. Shi ko alwaƙi'u shine zai gaya maka hakikanin abu. Shi yasa kake kallon muke cutuwa, da ka ji kanka na ciwo sai ka sai magani ka sha, kana ganin shine, saboda kai baka san hakikanin abun ba. Shi yasa sai ya zama ya cutar da kodarka, hantarka da waye, saboda ba ruwanka da ka je likita ya duba ka san magana kai kada ka je a tono maka wata musifa sabuwa, gara kai ka sha maganin kaga, saboda baka da hankali, baka san ma hakikanin al'amura ba irin wannan. Da haka to idrakul waƙe, ka tsaya ka gano hakikanin yadda al'amari yake tukunna ma kafin ka fara. Shi yasa ake cewa ka je asibiti a yi maka test, aka kawo jini, ka kawo waye, ka kawo, a yi tafin ka, so ake yi sai an gano hakikanin yadda komai yake kafin a ɗauki mataki a kansa. To wannan shine mutane ba sa karɓuwa. Sannan bayan wannan kuma akwai amfani da hikima wajen maganin al'amura. To in baka da hikima, baka da basira. In baka da basira, hikima ba za ta yi maka amfani ba. Da haka Annabi yana amfani da hikima wajen magance kowane al'amari ya taso, da hikima yake maganinsa. Sannan kuma Annabi kullum yana la'akari da maƙasid da ma'al. Me manufar da ake so a tabbatar, me ake so a cimma, sannan me abin da zai je ya zo. Shine ma'al, abin da zai je ya zo. Ko a fatawa ne, ba kawai da an zo an maka fatawa ka ba da ansa ba, ka yi la'akari da me za ta haifar ba. Kowane mataki ka ɗauka akan wani abu, ba ka tsaya ka yi la'akarin da me zai je ya zo ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ko me zai, ina la'akari da al-maqasid wal ma'al, ina la'akari da haƙiƙanin manufa da manufar da ake so a cimma da burin da ake so a cimma, sannan kuma da meye zai je ya zo tukunna kafin a ɗauki kowane mataki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk matsalar duniya in ta taso, yana ƙoƙari ya ga cewa an amfana da wannan matsalar. Haka kuma Qur'ani ya ce, innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum. Kaga sai a gwada masa cewa da suka Allah ce bal huwa khairul lakum.
An wa Aisha sharri, an mata kage, an bata Annabi rai, amma Allah ya ce kada ku ɗauke sharri, alheri ne. To haka aka karantar da mu a musulunci cewa musiba, tashin hankali, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin kullum ya ga wace riba za a samu daga cikin musiba bayan an rabu da ita wannan musibar. Misali, wace riba mutane za su samu daga corona bayan corona ta zo, kamar da ake cewa rayuwa bayan corona. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum duk wata musiba da ta taso ko tashin hankali ko me, yana ƙoƙarin abu biyu: wace riba za a samu abin nan, kuma bayan wannan musiba wace riba kuma za a samu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi aiki, ina yin aikinsa ne ba ji ba gani, baya yi ya tsaya, baya farawa ya ajiye, baya kamawa ya watsar, a'a. Sannan kuma yana ƙoƙari ya ga wannan musibar nan da ta afku ba ta sake afkuwa ba. Yaya za a yi maganin ta kada ta sake afkuwa, kuma kada ma irinta ta zo? Kamar misali, me za a yi kada a sake tsammanin wani abu sunansa corona? To Annabi kullum a shirye yake ya ga cewar kowace musiba ta afku, to ba zai sake bari irinta ta sake afkuwa ba, kuma zai yi duk yadda za a ga cewar wannan musibar an gama da ita, ba za ta sake zuwa ba. Sannan kuma a ƙarshe a wannan zangon shine yana ƙoƙari ya ga cewa shin wannan jarrabawar da mutane suka samu na musiba, ya za a yi a juya ta ta zama alheri? Tashin hankalin da muka gani yanzu, to me ya za mu yi wannan tashin hankalin mu juya shi tashi daga musiba, daga tashin hankali ya zama ni'ima? Da haka ya zama cewa daga mihna ya zama minha. Daga musiba, ya za a yi ita musiba ta koma ta zama riba? Ibn Taymiyya a cikin littafinsa Rasail Kubra yana cewa wal musibatu inda qaumin fawaidu. Musiba a wajen waɗansu riba ce, amma ya danganta da waye. Kamar yadda waɗansu da yawa ai sun ci ribar abin da ya shafi corona. To zango na biyu shine zan karanto muku wasu abubuwa waɗanda suke a gashi, cewa mutane za su iya gina duk abin da suke so. Duk abin da mutane suke so za su iya gina shi, amma idan har da gaske suna son haka. In ka ga abu bai yiwu ba, to ba da gaske kake son yi ba, ko baka shirya masa ba, ko dai ba da gaske kake ba, ko baka shirya yinsa ba. Amma mutane za su iya gina duk abin da suke son ginawa, amma idan da gaske ne suna son yi ɗin. Sannan kuma mutane sukan yi tunanin ba za su iya yin wani abu ba, don haka ba sa ɓata lokacinsu don aiwatar da wannan abu, saboda zuciyarsu ta kare mutasabbiduna da an zo, me za ka iya yi, wani ma ya kasa bare kai, irin waɗannan masu karya zukatan mutane. To da yawa mutane a yi ne ka je ka ɓata lokacin ka a banza, yaushe mutane suke shirin gyaruwa? Ai gyaruwar Najeriya har abada. Kaga wannan da jinsa kasa abin tausayi ne, abin tausayi ne, saboda shi kansa yana buƙatar wato a ma zaunar da shi ya ma fahimci ma me rayuwa, wace halaka ce a duniya ba a shiga an fita ba, wace musiba ce ba ta zama sabuwa ba, an zama an manta da ita. Don haka tushen matsalar irin waɗannan tunani, wato ba don mutane ba su da ikon kawo canji ba ne. Tushen abin da yake kawo waɗannan matsaloli, mutane su ga ba za su iya ba, ko kuma su ƙi tashi su yi abin da za su yi. Walam arafin nasa aibun ka na kasul ƙadiri na alattamma. Babu aibu kamar mutumin da zai iya abu kuma kowanne adam zai iya yin wani abu a matsayinsa da Allah ya halice shi, tunda Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan wus'ahan nan da ya ce fattaqullaha mastada'tu, kowa zai iya daidai kwakwalinsa. To tushen matsalar wato ba dan wato mutane ba su da ikon yin abu ba ne.
Na su kawo canji. A'a, abin da suka rasa wanda zai karfafe su ko ya jagorance su zuwa ga canjin, shi ne kawai suka rasa. A waye zai jagorance su zuwa ga wannan canjin, shi suka rasa, amma ba abin da za su iya suka rasa ba. Don me? Saboda duk lokacin da mutum ya raina ƙasarsu ya tafi wata ƙasa gudun hijira don ya rayu, me yasa in ya je tun yake iya yin wani ƙoƙari? Ashe zai iya, kawai ya raina ya yi a ƙasarsu ne. In ka tafi kamar Jidda, akwai Babullah, mutane su fita su je su zauna a kan titi suna jira ɗauke su je su yi aiki. Ya je wata ƙasa yana wankin mota ana zage sa, amma ba zai iya garinsu ba saboda yana jin kunya ko za a yi masa dariya. To da haka abin da yake cutar mutane, wane ne zai karfafe su? Abin da bature yake shi motivation, wanda zai karfafi zuciyarsu ya ja su zuwa ga inda za su. Ai ɗan zaki bai taɓa zama ɗan tinkiya ba, sai inda dama ba ɗan zakin ba ne. To wannan shine abin da mutane suka rasa. Alhaji Abubakar Imam mai magana jari a 1938 ya gabatar da wata makala, kuma makalan nan ma a masu yin WhatsApp an sa ta ma, wasu suna da ita. Ya yi magana da Turanci, amma da ya zo kan waɗansu abubuwa sai ya sa Hausa, inda yake cewa wato babbar matsalarmu abu uku ne, ice lalaci da jahilci da talauci. Wannan shine babbar matsalarmu da muke fama da ita a cikin al'amuranmu, kuma har yanzu matsalar nan tana nan. Wani masani da ake ce da shi Hassan Aliyu Alfarjani, a watan Mayu na shekara ta 1966, shi ya ce manyan makiyan ɗan adam wanda kuma suke yaƙarsa da ba za su ƙyale shi ba, ya ce waɗannan abubuwa a lokacin inda shi yake magana, shi cewa ya jahilci da talauci da rashin lafiya. Amma me yawa ba za ku fahimci rashin lafiya ba? Da yawa mutane sukan yi barna a cikin dukiyar al'umma saboda tsoron rashin lafiya, saboda suna son su fita ƙasar waje su samu lafiya. Rashin lafiya ba za ka iya gane sharrinta ba in baka san kimar lafiya ba, amma malaria kaɗai ta ishe ka misali na ɓarna da take. To shi abin da wannan ya faɗa, Alfarjani ya faɗa cewa manyan maƙiyan ɗan adam a duniya waɗanda ake fama da su, shi cewa yayi akwai jahilci, akwai talauci da kuma rashin lafiya. Kuma haka ne, shi yasa muka fi kowa saurin mutuwa. A wurare da yawa za ka kafin a mutu da wahala, amma mu mutuwa wata aba ce mai sauƙi da take zuwa a cikinmu. A yanzu kuma abin da mutane suke faɗa shine jahilci, talauci, suka ƙara da zalunci. Shine Dr. Maliya Tanko yakan ce ca uku misali. To wannan ciwo ne wanda yake wato kullum aiki a kansa yana buƙatar aiki tukuru, kuma dole sai ka ba shi kashi 70% na wadata, na iko, na komai. To sau da yawa mutane suna ƙoƙarin su ce za su yaƙi talauci ko lalaci ko jahilci ko zalunci, amma sun fi jin daɗin bayani da baki, kuma sun tashi aikin wato wani ɗan ƙaramin aiki suke yi wanda bai kai abin da za su sami biyan buƙata a kansu ba. Sannan kuma ilimi ya rabu da tarbiyya, shugabanci ya zama wasoso, sannan kuma ba abin da ake wa shugabanci irin a daka masa wawa. Ita kuwa wawa ɗayan biyu ne, ko dai matsoraci ba zai samu ba, ko malalaci ba zai samu ba, ko kuma mai ƙarfi shi zai ɗauka. The winner take all. To wannan ciwo ne. Sannan kuma babban abin da yake cutar al'umma shine ɗan gata Ko da ya zama ƙasƙastacce, baya laifi. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Fadima 'yarsa, duk sanda yake mata, da za ta aikata laifi zai hore ta. To amma idan ya zama na mutum yana ɗan gata, ko mai wulakancinsa ko ƙasƙascinsa a cikin al'umma, amma zai iya abin da ya ga dama kuma ya zauna lafiya. To kaga wannan ciwo ne wanda kuma shi ke ba kowane mutum ƙasƙastacce ya dinga tsalle domin ya je inda zai zama ya more, saboda in ya kai sama shi kenan. Da yawa mutane suna son shiga siyasa su je makamai saboda su karya doka su zauna lafiya, kuma su zauna lafiya ba tare da sun sha wahalar neman halaliyarsu ba. Sannan kuma wato madadin a gina so a cikin zukatan mutane da ƙauna da 'yan uwantaka, sai ga ana gina ƙiyayya ko ƙyamar juna. To in ya zama na cewa ba a gina ƙauna da soyayya a cikin zukatan mutane ba, aka gina musu ƙiyayya da ƙyamar juna, to kada ka yi tsammanin cewar wato za ka iya samun inda kake so ka tafi. Kafuwar daular musulunci tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da halifofinsa har zuwa shekara ta 1924, wannan ya isa shaida da hujja har ma da dalili wato da zai tabbatar da cewa musulunci da tsarinsa na hakika wanda ya dace da kowane zamani da yanayi da lokaci zai warware kowace matsala. Amma matuƙar an samu musulmi da suka san musulunci kuma suka siffatu da tarbiyya da ilimin addinin musulunci tare da fahimtar zamaninsu da kuma sanin rayuwa da fahimtarta, ba kawai kishi da son musulunci ba. To wannan kuma a nan ne gizo yake saƙa, a nan ne gizo yake saƙa. Don me? Saboda mutane da yawa suna ganin tunda suna son musulunci kuma su musulmi ne, to wannan kaɗai ya ba su 'yanci a musulunci su yi magana a kansa, kuma su ce za su jagoranci musulunci, kuma za su tabbatar da musulunci, kuma za su yi musulunci aiki. Ai faqidu shay'i la yu'tihi. Ai ƙwarya abin da ke cikinta za ta bayar. Kai kanka ba gama fahimtar inda addinin ya sa gaba da manufarsa ba, amma kuma kana ganin kai ne a haƙo maka nuna abin da Allah yake so, ko kafi kowa tunani akan addinin, alhali ba haka addinin yake ba. To wannan shine hanya ta biyu. In kun fahimci abin da ake so a faɗa ma shine tunani. Waɗannan abubuwan da na faɗa a mataki na biyu, idan ka kalle su, su ne suke rusa jama'a kuma su ne rigakafi. Amma da yawa mutane abin da suke so shine hankalinsu, abin da suke surantawa, to ba shine abin da ake gaya musu na hakika ba. Don me? Saboda mutane sau da yawa in suka tashi suranta abu, suna suranta shi ne a wani zato na daban. To waɗannan abubuwan da na kawo, bayan da za a yi ka gina rayuwa baka kalle su kallon da ya kamata ba. In kun fahimci wannan mataki na biyu bayan wancan mataki na farko na yadda Annabi yake kallon abubuwa, ka kalla ka ga da basirarka, shin haka muke bi wajen mai gina abin da muke so ko mu tabbatar da abin da muke so? To ga mataki na uku, ko da ba ku fahimci na ɗaya da na biyu ba, ko da zaurance kuke jin na yi, to amma so nake hankalinku ya tsaya ya fahimci abin da ake nufi. Ta iya yiwuwa kuna ganewa, ta yiwu kuma ba kwa fahimta. Amma dai ta Malam na Madina ba ma fatan tasa, ya ce ba su gane ba, alhamdulillah ba su gane ba. To ba haka muke so ba, so muke a gane. To mataki na uku na yadda za ka fahimci yadda za ka auna rayuwarmu, kamar yadda shi Profesa Buro da yake faɗa, tarbiyya da waya sun lallace. Da akhlaq ake gina al'umma. Idan babu akhlaq, babu al'umma. Da tarbiyya ake gina al'umma.
In babu tarbiyya, babu al'umma. Da haka wannan shine abin da ya kamata ka gane. Kuma bayan da za ka samar da tarbiyya, ba ka da sahihin malami, ba ka da sahihin shugaba. Kun ga da can lokacin da Teachers College take Teachers College, ai malaman makaranta ba irin na yanzu ba ne. A lokacin da ya zama daga ministry za a samo sakataren ilimi, ba kawai a ce political appointee ba ne, kawai chairman ne zai naɗa shi, ai ba ka ilimi yake ba. To waɗannan duk su ne abin da ya kamata ka kalla. Amma mu koma cikin Alkur'ani mu gani, Ubangiji ya ce: "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim." Abubuwa guda biyu kawai nake son faɗa, cewar alherin da kake son ka yi da taimakon da kake son ka yi, shin kai kana son a yi maka irin wannan alherin da kake yi? Na biyu, kalmar nan da Allah yake cewa fa inna Allaha bihi alim, Ibn Qayyim yana magana a Madarijus Salikin. Idan kai ka san waye Allah kuma yana da girma a idanka, ba ruwanka da wanda zaka taimaka, abinda Allah yake so shi zaka yi, ko yana son ka ko baya son ka, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko kana da abin nan. Har Ibnu Taymiyya yana cewa alamar shaidar ka za ka yi abu dan Allah, ka taimaki wanda baka da wani buri da buƙata a hannunsa. Shine alamar da za a gane. An fahimta cewa har ba wani wasu masani na cewa character ta mutum za ka gane ta ne da wannan, cewa lokacin da mutum zai kyautata wa wanda ba shi da wata buƙata a jikinsa ko baya sa ran ma haka, shi ya yi masa ne kawai dan ya cancanta ya masa, yi masa kawai. Shi yasa wanda ya san Allah baya kallon masoyinsa ko makiyinsa akan lokacin da zai abin da Allah yake so. A'a, me Allah yake so, don Allah zai ba. Shi yasa Allah ya ce da kai: "Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim." Ko me kai alheri da shi, ka kyautata ko me, Allah zaka kalla. To wannan a nan matsalar take da mutum kullum ba zai kallo girman Allah akan abin da zai ba, zai kallo ta bukatarsa ko wani abu nasu ne. Kamar yadda Ubangiji ya sake gaya mana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Kowa yayi wa Allah biyayya iya kurewarka, sai malejinka ya kure iya inda ba za ka iya wuce haka ba. Shi ne haqqa tuqatihi din. Kowane mutum in ya tashi yin abin da Allah ya sa shi ya yi, to ya kula malejin da ba zai iya fiye da yadda ya ba. Shi ake nufi da haqqa tuqatihi din. Shi ne ko fattaqullaha mastata'tum din, duk shi ne. Kowane mutum in ya tashi zai yi wani abu, to ya kula malejin da in an ce ya yi fiye da haka ma ba zai iya ba. Kamar yadda ake magana irin su Alkama, su waye, waɗanda ake cewa an ce gobe tashin alkiyama ba za su bauta wa Allah sama da yadda suke bauta masa ba. To haka ake so kowane mutum, kowane musulmi in ya tashi zai aiki, ya kula malejin da ba zai iya yin abin da ya wuce haka ba. Wannan shine haƙƙa tuƙatihin da Allah yake nufi. In baka kai ga wannan matsayin ba da zai zama na cewar Allah kake so ka gani, ka kula maleji, to shikenan ba za ka iya yin aikin da Allah yake so ba. Dan me? Dan ba za ka iya ƙwarin malejin da ya sa ka ba. Shi yasa Ubangiji ya ce: "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." A nan ciwo yake, riko da igiyar Allah da rashin rarraba. Rabuwa, rabuwar kai, rashin haɗin kai sharri ne. Imam Ali bin Abi Talib yake gaya wa mutanensa, ya ce waɗansu abubuwa guda uku da kuke yi shi ne zai ba Mu'awiya damar ya nasara a kanku, ko ba makawa sai nasara a kanku. Ya ce na farko, ba ku da haɗin kai, su Mu'awiya suna da haɗin kai. Na biyu, suna yin biyayya ga Mu'awiya, ku kuma ba ku min biyayya da ya kamata. Na uku, duk wanda aka sa aiki a cikin ku sai ya yi kuskunda, ba zai tsaya ya jajirce aikin ba, su kuma da an sa su za su yi da gaske. Ai ba wani abu ne sa Bature yake baka sha'awa ba, kawai aikin da yake da gaske ne kawai. Ka kuma abin da kake raina kanka dan baka aikin da gaske. To wannan shine abin da Qur'ani ya gina ka a kansa, wanda ake so ka fahimta, haɗin kan nan da kaucewa duk wani abu da zai raba kan al'umma in ba ya zama dole ba. Da haka Ubangiji ya ce: "Wazkuru ni'matallahi alaikum", ku tuna ni'imar Allah a kanku. Ma'ana Duk musibar duniya, kada ka manta ni'imar Allah. Shi sa ya ce alaikum ɗin. To ya kawo wannan misali. Sannan kuma waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf. Dole a samu sahihan al'umma da suke kiran mutane zuwa ga alheri, suke umarni da abu mai kyau. Ran da aka daina wannan, to rayuwa ta gama tashi. Ran da ya zama za a yi Zaɓi Sonka wajen faɗar gaskiya, ba ce aka ce kuma kai wauta a inda yake bai dace ba. Shi yasa Ubangiji ya ce, wala takunu kallazina tafarraqu واختلfu. Kada ku yadda ko da yaya ku zama irin waɗanda suka rabu, suka saba. Daga ran nan can Ubangiji a cikin Anfal ya ce da kai, wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Idan ya zama aka zo za a yi aiki, aka soma samun saɓani akan aikin da za a yi, sannan ko mutane suka zama suna jayayya a junansu, ba su haɗin kai a junansu, to fatafshalu, za a samu fashal, shine abu ya ƙi yiwuwa yadda ake son sa. To Ubangiji kullum yana son mutane su dinga duban zatinsu. In ba ka ganin darajar kanka, ba za ka iya abin da ya kamata ba. An tambayi Aminu Kano cewa me yasa ba ka yin ashar? Yace dan ba na son a zagi ubana. Saboda shi na ganin girman a zagi ubansa, ya zagi wani ya zagi ubansa, yana ganin bai girmama mahaifinsa ba. A wani daga cikin hakimai ya rasu, Allah ya ji kansa, ya ce in akwai wani abu da 'yan NEPU suka burge ni, wannan kalma ce da shugabansu ya san martabar ubansa. To in baka san martabar kanka da kimarka ba, ba za ka iya yin abin da ya kamata ba. Saboda me? Ba ka jin nauyin ka yi abin da bai dace ba. Shi bature ke ce da ku core values ɗin da yake cewa, in ya zama na kai kanka baka san kimar kanka da martabarka ba, ka tashi kai abin da ya kamata, ba za ka iya yin sa ba. Saboda me? Saboda ba ka da kima a cikin ranka na kai ka isa. Da haka sai kai abin da yake na banza. Dan me? Dan baka san darajar abin da kake ba. Shi yasa Allah ya ce, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ku ɗin nan al'ummar musulmi, babu al'umma masu amfanin ku, babu. To kaga wannan siga da Allah ya yabe ka da ita, ka dinga jin cewar kai ba irinka. Tunda ba irinka, to me zan yi in tabbatar da ba iri na? To me za ka yi don ka tabbatar cewar eh, ni kam hakan ne, ni special ne, ni extraordinary ne? To me za ka yi ka tabbatar da hakan a aikinka, a rayuwarka? In baka iya wannan ba, to baka zama shiryayyen da za ka iya yin abin da ake so ka yi ba. To Ubangiji ya gaya maka wannan. To bayan nan Ubangiji yake gaya maka adalci. Bayan ya faɗi Yahudawa, ya faɗi tsiyarsu, ya faɗi lalatarsu, ya faɗi ɓarnarsu, sai ce laisu sawa'a, kada ka ɗauke su ɗaya. To kai ko ba ka son a yabi wanda ba ka so, kuma kana jin daɗin a soki wanda kake ƙi. To ya za a yi ka zama sahihin mutum in ya zama ba za ka iya yin adalci akan maƙiyinka ba? An tambayi Ali bin Abi Talib, ga wannan maƙiyinka ne, in ya haɗu da kai, daga kai sai shi zai kashe ka, amma ga wannan masoyinka ne, zai iya miƙa ransa don kai. Suka zo gabanka, amma wannan masoyin naka ba shi da gaskiya, wannan maƙiyin naka shine mai gaskiya. Yace ai gaskiya ba ta bace, ta mai ita ce, zan ba shi kayansa. To wannan sifar ita ce insaf, ita ce tana daga cikin abin da yake mana rauni. Idan muna son abu, ba mu yarda da illarsa ba. Idan ba ma son sa, ba mu yarda alherinsa ba. Wannan kuma ba wani abu ne sabo ba, ko zaɓuɓɓukan da muka yi a baya duk sun tabbatar da haka. Mutane sun yi zaɓe kuma sun yi ƙarya, sun yi son zuciya saboda kawai son zuciyarsu, ba don haka Allah ya ce da su su ba, amma saboda kawai idonsu ya rufe akan bukatarsu. Idan Allah ya zo ya ce ni ma na koma baya, ba shi da laifi, domin Allah ba shi da wani nasa sai wanda ya bi shi kawai. Amma baka bi shi sosai ba, kada ka ɗauka kana da wannan. Da haka Ubangiji ya ce laisu sawa'a. Wannan ita ce kalmar da ake so ku ɗauka, cewar ka daina daidaita maɓarnaci da nagartacce, kuma ka daina zaluntar mutum don cewar ba ka son sa, ko kuma don ba aƙidar ku ɗaya ba, ko don ba garin ku ɗaya ba, ko don ba ra'ayin ku ɗaya ba, kuma wannan ya zama ba shi da haƙƙin gaskiya ko haƙƙi na nagarta. Wannan shi ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin karuwan nan da Banu Isra'ila suka ba wa kare ruwa ya sha.
Cewar kare a ɗabi'ar mafi yawan mutane ba sa son sa, amma ya tausaya masa, kuma Allah ya dubi wannan tausaya da ya masa, domin kare da ya gan kare na ka zai maka haushi, ko ya ga rigar ka ba ta da kyau, ko ya gan ka tafiya ba a hankali ba, da ya rena ka, ya ga yadda kake yin abubuwan ka ba daidai ba, in ka ji kare maka haushi, ma'anarsa ya rena ka. Duk wanda ya ji kare masa haushi, to rena ka yayi, yana da wani dalili da ya ga cewar a tare da kai akwai reni, da aka sai ya latsa ka. Da ya maka haushi, kana fita a guje, ce yawwa, abin da nake tsammani kenan, sai ko bi ka a guje, saboda ya fahimci daman ya rena ka kuma ka renu. Amma idan ya maka haushi, ya rena kanka kuma ka dake, ya sake yi, sai ƙyale kai tafiya su cewa wannan ya sa abin da yake. To sannan Allah ya ba mu wata ka'ida, ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azibahum fa innahum zalimun. Wannan Allah magana ne akan mu koyi cewar duk inda mutane suka kai da barna, ba mu isa mu hukunta su a matsayin Allah ba. Dan me? Saboda bayansa ne, kuma duk inda muke kallon sharrinsu, wannan sharrin akwai alherin da mu ba mu sani ba, akwai alherin da mu ba mu sani ba. Da yawa mutane sukan wulaƙanta waɗansu, sai wataran kuma alheri ya zo ta hannun waɗancan su yi tsuru-tsuru, su rasa abin da za su ce kuma. To nan Allah ya ce da mu laysa laka min al'amri shay'un ne, cewar al'amarin Allah ba a shiga sadaka, domin akwai sirri da yawa da baka san shi ba. Da haka ka dinga tafiya cikin natsuwa. Shi yasa ake cewa man yamutu wa lam yatub fa amruhu muwakkalun li rabbih. Da haka wannan yana da matuƙar muhimmanci ya zama na cewa a fahimci wannan. Haka kuma idan muka koma a wata ayar, Ubangiji ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wannan jigo ne cewa kada ka saiwa kanka wulakanci, kada ka zama banza, kada ka dinga jin kamar mutum, ai abokan zaman mu, ba zai iya cewa bai rabe ba, ai abokan zaman ba zai iya cewa iba ba, ai mu kaza, kullum ba shi da abokan zance sai ce ai bai rabe ya fi shi, bature ya fi shi, kullum yana ganin kowa ya fi shi. Haka mutum ke tunani. Nan da kullum kake tunanin kai banza ne, an fi ka, to me za ka iya yi? Da haka Allah ya ce wala tahinu, kada dan kun je kun fada a yaƙi, kun yi kaza, kun yi kaza, kada wannan ya sa ka zama ka rena kanka. To wannan ciwo na ka raina kanka, ka ji cewar kai baka isa komai ba, ko kuma hazanu, kullum ka dinga tuno barna ta baya, laifin baya, ka kasa tunanin ka yi gaba. Wannan ciwo ne wanda yake matuƙar kana da shi ba za ka iya komai ba, ba za ka iya taɓuka komai ba, saboda kai ma baka yadda kana da martaba ba. Kullum kana raina kanka kuma kana tunanin ɓacin ran jiya. Ai kuɗinka in suka zube aka sace, in ka tsaya kana kuka, to za su dawo? Za su dawo ba. Sai ka watsar da su ka kama wata harkar sabuwa fil. Amma idan ya zama na ka tsaya kana kuka don kuɗinka sun zube, to me zai kukan zai maka amfani da shi? Sun zube sun gama, yi gaba, me zai a gaba na? Shi ne abin da Allah yake so ya gwada maka, ka daina raina kanka, ka dinga cewa ai mu kaza, ai mu kaza. Kullum baka da abin zance, sai ka zagi kanka, sai ka wulaƙanta kanka, sai ka aibanta kanka, sai ka raina baiwar da Allah ya maka, baka kallanta. To Allah kuma so yake gwada ma, kaga dai wannan a yaƙi ne, duk abin da ya afku a Uhudu, amma Allah ya ce wala tahinu, kada ku yadda ku raina kanku, wala tahzanu, kada ku dinga tuna baya, ai kaza kaza. A'a, Allah ya ce wa antumul a'launa, ku ne a sama. Duk wata nasara da wani zai ci, in dai kai musulmi ne, to kai ne a sama. Ka daina. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shige ya ga wani jaki matacce, ya ce to wannan me za ku ci kan jakin nan? Suka ce wannan mara amfani. Yace zuwa guda abin alheri a tare da shi? Suka ce ya ce ku duba hakuran safari tas. Abin da Annabi ke so ya karantar da mu shine mu dinga kallon alheri fiye da za mu kallo sharri a karan kanmu, akan komai. Sannan Ubangiji ya jawo mana hankalinmu da cewa babu taqdisul ashkhas. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Mutane sun je yaki, daga kawai wani shaki shaidani yayi kururuwa ayan kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma kowa ya kama gabansa. A'a, ai aiki ake so ku ci gaba. Shine za ga mutu ko ƙungiya ce, da wani shugaba ya mutu sai kuma ƙungiyar ta mutu da wani. Ba haka ake so ba. So ake, shi yasa lokacin da musulmi suka zo tafi yaƙin Mu'uta, Ake cewa ba za a tafi ba, sai na Abubakar ke cewa sai mun tafi. Ya za mu tafi? Ga Annabi ya wafati, ga kaza da kaza. Yace shi ne zai sa mu tafi. Shi ne sahabbai suke cewa ba dan sai na Abubakar ne ya ɗauki shugabanci ba, da ba sai za a tafi ba, radiyallahu anhu. Dan haka sai ya zama da su kansu suna cewa wafatin annabinsu ya ƙara musu ƙarfi. Duk abin da ake so kenan shine kada ka yadda ka ce ai tun da ba wani kuma zance ya ƙare, da ba shi ba. To wannan ciwon shine Allah yake so mu kauce. Sannan a kusa da ƙarshe Ubangiji ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Wannan aya ta Suratul Nisa'i tana karantar da mu cewa kada ƙarfin da ka samu ka zalunci wani. Kun ga dai mukullin Ka'aban nan a hannun wanda yake ba musulmi ba ne, amma Allah ya ce a mayar masa da kayansa. Wannan amanar, rashin riko amana, da kuma mu dinga ganin mun cuci wanda ba dan uwan musulmi ba ba laifi, ko kuma mu riga cewar cin amana ba wani abu ne mai wahala ba, to ba karamar hasara ba ce. Shi yasa Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'idukum bihi inna Allah kana sami'an basira. Cewa kada ka yarda ka zama cewa dan Allah ya baka wata dama ba za ka yi adalci akan makiyinka ba, wai za ka gwada masa kai kafi ƙarfinsa. Ta Aminu ka nuna cewa kada ka kada mutum kuma ka hau ruwan cikinsa. To wannan ina daga cikin abin da yake wajibi mu kauce wannan. Sannan kuma da wasa da muke a kafafen yaɗa labarai, da kuma wasa da muke a social media, da kuma yadda muke abubuwa ba daidai ba. Ubangiji cewa yi wa iza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bihi. To da yawa mutane sai su ɗauko labari ba su san ƙaryarsa ba, ba su san gaskiyarsa ba, su dinga sakinsa a social media. Su ma kafafen yaɗa labarai su dinga tari akan wani abu, ke ya aka yi aka yi miki ciki, kai ya aka yi ƙasa da yaka zantuka. Wa'annan abubuwan da ba su dace ba, kunya ta so ma fita, ta ma fita. Allah ji kan Sarki Musulmi Abubakar. Wata rana wani taro, kawai sai aka ga ya tashi, sarkin wazirin Waziri Junaidu ya ga Sarkin Musulmi ya tashi, kawai ya shiga daji. Ya bin shi, ina ta bin sa, yana ta bin sa, yana ta bin sa. Yace ah, mai alfarma, ranka ya daɗe, ina za a haka wani? Yace rakiya za ni. Yace wata rakiya ka kai? Ni ban ga wanda ka raka ba. Yace rakiya za ni. Ita bin sai da ya nisa, ya ce a gaban inda aka so aka raka. Yace mutunci, nagarta, yakana sun tafi, su na rakawa. A wannan magana ce cewa wato abin da ya hango na cewar abubuwa sun so tafiya, mutunci ya so tafiya, nagarta ta tafi, shine yake so ya gwada mutane a hankali irin nasa da Allah ya bashi wannan basira. To shine abin tausayin, cewar waɗannan abubuwan muna ganin su wasa a social media, a kafafen yaɗa labarai ana yin waɗannan abubuwan, ana ganin kamar ba komai. Sharri ne a cikin al'umma. Kamar yadda Ubangiji kuma yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi. Wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna maka shaidan nan, ka shiga radio ka yi shaidar ƙarya, ka shiga social media ka shaidar ƙarya, wanda yake wannan wani ciwo ne. To wannan ciwon kuma maganinsa, kamar da Ubangiji ya gama a Ma'ida, shine cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum al masjidil harami an ta'tadu wa ta'awunu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan. Kaga dan bayan abin da aka yi wa Annabi, an hana shiga Makka, an masa kaza, amma Allah yake gaya mana wannan. Annabi yake cewa a yau mutanen Makka suka kira ni zuwa ga wani abu wanda zai amfani al'umma, ba zan kalli cewa mutanen banza ba ne su, ba zan kalli sanan shiga Maka ba, zan je, kamar yadda ya faɗa. Da haka wannan aya tana gaya mana cewa duk da cewa an hana su shiga Maka, an musu kaza, amma Allah ya ce kada wannan ya sa a zo za a yi kin alheri haka wannan wani ba za a yi da ni ba. Allah ya ce a'a. Sannan ko kuma ya zama na cewa kullum ka dinga kallon wannan laifin ya hana ka yin abin da ya kamata ka yi. Wannan Ubangiji kuma a ɗaya ayar yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Waɗannan duk su ne tirken da suke ba wa rayuwa ta zama sahihiya, wadda kuma da wannan adalcin duniya take tafiya, da kuma shi ne rashinsa duniya take lalacewa. Kamar yadda Ubangiji yake gaya mana a Suratu Hud da Suratu Nuh, sai mun koma wajen istighfari. Mutukar ba ma jin cewar mu a karan kanmu masu laifi ne, ba ma jin wajen Allah za mu tuba gare shi, muna ganin kamar tuba sai wanda ya sata ko sai wanda ya sha giya ko sai wanda ya kaza. Ba ma jin cewar a'a, mu fa tuba a kanmu fa wajibi ne, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa ba annabin da bai istighfari ba, ba wani mutumin kirki da bai kama istighfari ba. Wannan istighfarin shine yake buɗe komai, kamar yadda Ubangiji yake cewa wa an astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumati'ukum mata'an hasana. To kaga wannan istighfarin da mutane ba su bashi muhimmanci ba, ba su kuma damu su dinga yin sa a matsayin harkar tuba ba, to wannan ba karamar hasara ba ce. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana a suratul Nuhu cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. In mutane suka koma ga Allah suna tuba gare shi, tuba na hakika wanda ya dace da su, to za su yi mamakin irin abin da Allah zai musu. A ƙarshe, in muna son in mun fahimci wannan mataki na uku, to ga mataki na huɗu wanda in muka tafi daki-daki muka tafi da su za mu yi nasara, ba da hauma-hauma da muke kallo ba. Na farko, wato wajibi ne wato mu yi bayani kan martaba da darajar ɗan adam. Dole mutane a gaya musu ɗan adam yana da kima. Abin da ya sa mutane suke ruɗuwa da ƙasashen Turai, saboda ɗan adam a ƙasar yana da wata kima, yana da daraja, kuma ba sa son su ga ya cutu. To dole sai an shigar mana da san ɗan adam da girmansa da martabarsa. Yanzu misali kamar Profesa Brodo, kowa abin da yake sa kike son sa, kowa ya san shi ko bai san shi ba, saboda yanda yake sallama rayuwarsa saboda su mutane. Wannan lamun kuma shine ake likitanci dan cewar ka fifita rayuwar mutane akan taka, ka rayu don su ba ka rayu don kanka ba. To muna buƙatar lallai a karantar da mu daraja da martabar ɗan adam don mu dinga masa kallon da ya dace da shi. Na biyu, mu gane tasiri da amfanin kyautatawa. Wannan kyautatawa nan da muke rainawa, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, mu san cewa kyautatawa tana da tasiri. Allah ya ji kan Alhaji Muhammad Ibrahim radiyallahu anhu, mutanen da yake taimakawa da zakkarsa da yake duk shekara, da ragowar mutane, leburori da ma'aikata da yake wa alheri, da aka yi gobara a gidansa, kafin 'yan kwana-kwanan su zo gidansa su kashe masa gobara, waɗannan mutanen da yake kyautatawa tuni sun kashe gobara, sun gyara gidan. Shi kansa kafin ya zo, da aka yi masa waya, kafin ya zo gidansa sun kashe wutar gidan. Duk wannan gobarar sun kashe wutar, ba ma wannan ba, sun wanke gidan, sun share shi. Da masu kwana-kwana suka zo ba su da aikin yi, an kashe wuta, an share gida, an wanke shi. Saboda me? Saboda kyautatawa. To mutane ba su san tasiri da alherin wannan kyautatawa ba, da aka shi sa suke kyashin su yi alheri ko su kyautata. Sannan abu na uku shine akwai sanin yadda ya kamata a kyautata rayuwar mutane. Da yawa mutane suna son su yi alheri, suna son su kyautata, amma ba su tsaya sun fahimci yaya ma ake kyautata wa mutane ba. Kawai mutum da ya tunanin yadda ya kamata ya yi, ba da son kawo misali, amma da yawa kyautatawa da ake yi barɓaɓiya ce, ba ta gina abin da ake so. Kamar yadda ake cewa ka koya mutum su ya sami kifi, ya fi ka ba shi kifi. Wannan kuma ita ce rayuwar da ya kamata a gina mutane a kanta. Sannan kuma na huɗu, sai an canza tunanin al'umma kan yadda ake inganta rayuwar ɗan adam. Yadda mutane suke ganin haka ya kamata a yi wa ɗan adam, kuma wanda ba haka ya kamata a yi masan ba, to sai an gina mutane, an canza musu tunani na yaya ma ya kamata a inganta rayuwar ɗan adam tukuna. Abu na biyar, dukiya. Dukiya jigo ce a rayuwa, tana buƙatar mutane san muhimmancinta da amfaninta, amma ba ta kai darajar da za ta wulaƙanta ɗan adam ba. Tana da muhimmancin da ba za a yi rayuwa ba ita ba, amma ba ta kai darajar da ɗan adam kuma zai gaza martaba a wajenta ba. Wannan muhimmi ne musan wannan. Abu na shida kuma shine da malamai da limamai da shugabanni da kafan yaɗa labarai, wato suna buƙatar wato su wayar da kan al'umma wajen aikin alheri.
Kowa yana son yin aikin alheri, kamar 'yan Najeriya ne. 'Yan Najeriya ba su da laifi. 'Yan Najeriya suna son alheri kuma suna son su bi doka. Wanda zai sa su bi doka suka rasa. In kana son misali, ka fito ran Asabar ɗin ƙarshen wata daga Kano ka tafi Abuja, mutum nawa za ka gani? Mutane 20 suke. Dubi lokacin da aka yi war against indiscipline, lokacin Buhari karanta na farko da ya shugaban soja, mutane a Saudi Arabia ma yin abin da ya kamata suke. Daga ɗan Najeriya abin da kawai ke buƙata, kamar yadda Barbare ne ke cewa, Allah baya rufe ƙofarsa, sakayawa yake, da ka tura sai ka shiga. To amma kai saboda baka sani ba sai ka ce a kulle take. Allah baya rufe ƙofa, sakaya ta yake, da ka tura shi kenan. To amma mutane sai su ganin kamar a kulle take. Ai Najeriya, mutane Najeriya ba su gyaru ba. Wai ga maka? Ka dubi mana ka ga yadda suke, ai ba su da matsala. Ko ka zo kana rigima da constitution, ka ce wai a kuma parliamentary. In dai shi mutumin da zai amfani da constitution din bai da nagarta, ko faluwa ya kai shi ba zai musu amfani ba. Ga Qur'ani, akwai abin da ya fi Qur'ani, ya fi hadisi, ya fi, amma mutane sun yi imani da shi, sun yadda. Ta bakin wata mutune a ƙasar Birtaniya, ta ce, "People believe in God, but they don't trust God." Ta ce mutane sun yi imani da Allah amma ba su yarda da shi ba. Take misali akan cewar ita lokacin da ta rasa aiki, ta zauna tana ganin, to da me da me zan daina yi, saboda yanzu ban da aiki, kuɗin da na ajiye a account su zan dinga ci, da me da me zan daina yi? Ta ce ya kamata in haƙura da kuɗin lantarki, ya kamata in daina kaza, in daina kaza. Ta ce amma ba zan daina taimakon waɗanda na saba taimako duk wata ba, ba kuma zan yadda in bar su tozarta ba. Haka ta dinga duk abin da ta ga cewar ko da shi ko ba shi za ta rayu, ta zubar. Ta ce ba zan yadda in daina taimakon waɗanda na saba kyautatawa ba. Tana can tana hayaniyarta, tana fafutukai ne za ta samu aiki. Kawai sai ga aka kawo mata takarda ta will cewa wani baffanta ya mutu ba shi da kowa a duniya, ya ce duk shiyarsa ya bata, duk gidajensa ya bata. Sai gashi lokaci guda ta zama abin da Bahaushe yake ruɗa kansa da Allah kan yi bature. Kullum sai ya dinga zaton wai Allah zai masa arziki ina zaman maho kawai, saboda ya ɗauka Allah baya aiki da lissafi. Abu na bakwai shine da gwamnatocinmu da 'yan siyasarmu da masu kuɗinmu da shauran mutane kullum suna cewa empowerment, amma empowerment ɗin fa yana da ƙa'ida, yana da tsari. Ba za ka dinga zuwa ka ɗauki mutumin da bai san darajar neman na kansa ba, ina zaman banza, kawai ka dinga ba shi kuɗi. Hasara kake, ɓarnar dukiya al'umma kake. Empowerment shine sai mai sana'a. Yanzu wani mutum da kamar da faɗa nan da ya zo ya zama da cewar duk mai ƙananan sana'o'i a zakarsa sai ba kowa miliyan 5 5. To yanzu waɗannan za su yi wasa. Amma yanzu ka samu mai zaman banza ka bashi miliyan 5, ai Allah shi ya sa abin da zai da morewarsa mace kuma ba zai ma yi tunanin ya yi jari ba. Kamar yadda ɓarawo duk kuɗin da ya sata bai taɓa tunanin ya bar sata ya yi sana'a ba, sai dai ya kashe su a caca da shan giya da mata, gobe kuma ya sake komawa. To haka shi ma mai zaman banza wanda bai san darajar kansa ba, duk abin da ka bashi, ka bashi ne ya cinye, gobe dawo. Da haka wajibi ne a fahimci me ake nufi da empowerment. Abu na takwas shine lalle ne wato da malamanmu da limamai da gwamnatoci da 'yan siyasanmu da attajirai da ma ragowar al'umma, wajibi ne mutane su samu wazi'uddini. Mutane ya zama cewar wato suna ganin girman shari'a, suna jin nauyin su afka mata yadda suka ga dama, su wulaƙanta shari'a da suke so, ko su karya doka. Ba sa jin wani nauyi, ba sa ganin girman Allah akan doka, ba sa jin nauyinsa, ba sa jin nauyin su karya doka ta ƙasa wadda ba ci karo da addini. Mutane suna buƙatar a tarbiyyantar da su akan girmama dokar Allah da kuma girmama dokar ƙasa wadda take ta al'umma. Domin yanzu misali sallar Juma'a, yadda ake rufe mutane hanya, ɗaurin aure a rufe mutane hanya, hanya haƙƙin Allah ne, haƙƙin Allah ne, ba haƙƙin wani ba ne. Har malami ya rubuta littafi musamman akan wannan cewa hanya haƙƙin Allah ne, amma sai ka rufe, wai kai kana addini kuma kana saɓan Allah da sunan addini, ka rufe hanya. Hanya haƙƙin Allah ce, da musulmi da kafiri da fasiki da kowa hanyarsa ce. Kai kuma ka zo ka rufe masa, wai za ka sallar Juma'a, ko kuma ka zo ka yi fakin ma akan titi, ko ka zo ka ce za ka yi tahiyatul masjid ma akan titi, bayan Annabi ma ya ce kana yi sallah kan titi. To duk waɗannan suna cikin abin da ya sa dokoki Manya ba su girmama su ba, mu ma ba mu girmama su ba. Abu na tara na kusa da ƙarshe shine, wato lalle ne, wato wajibi ne, wato a sake jaddada wa mutane mahimmancin tarbiyya ruhiya. Tarbiyya ruhiyan nan muhimmiya ce. In mutane ba a tarbiyyantar da ruhinsu ba, ba a tarbiyyantar da su rayuwa sahihiya ba, ba a tarbiyyantar da su yadda za su ga girman jikinsu ba, cewa lafiyarka, lafiyar da Allah ya baka, yadda ka kula da ita, da kuma ruhinka, tunaninka, yadda ka tarbiyyarsa. Kaga rashin wannan ina daga cikin jigo na cutar da al'umma. Abu na ƙarshe shine cewa ma'auni ya yi mana wahala, wato ba mu da ma'auni. Mu ma'auni a wurinmu so, ma'auni a wurinmu ƙi. Duk wanda ya zama cewar ƙi da so su ne ma'auninsa, to ka san ba shi da ma'auni. Salamu alaikum, na gode.
To, alhamdulillah, mun saurari malam kamar inda ya faɗa, bayanin shi kashi-kashi ne, da wanda watakil shi ne kawai ya fahimta, amma dai daga ƙarshe kuma ya shigo inda aka fahimta gaba ɗaya. Amma muhimmin abu guda da ya ja hankalinmu a kai shine wajen gyara abubuwa guda biyu ne. Abin da ya lalace za a himmatu a gyara shi, amma da za a himmatu kar abin ya faru shine a'ala. Wannan ya kamata mu lura da wannan sosai a rayuwarmu. Sannan kuma malam a taƙaice ya gaya mana abubuwa kamar 11 waɗanda ƙa'idoji ne, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama koyaushe wani abu ya faru, akwai hanyoyin da yake bi ya gyara waɗannan abubuwa, ya tabbatar da su. Wannan rukuni na biyu kenan. Sannan rukuni na uku, malam ya yi magana game da hanyoyi na tarbiyya ta yadda jama'a za su fahimci addini, su yi abin da yake wajibi a kansu domin a sami gyara. Daga ƙarshe kuma ya ja hankalinmu ga abubuwa wanda suke na rayuwa, wanda in ba tare da su ba, ba za a samu abubuwan da suka dace ba. Alhamdulillah, Dr. Yahaya Tanko, ɗaya daga cikin limamanmu na Juma'a kuma babban lecturer a university, zai yi ta'aliki gwargwadon hali game da abin da malam ya faɗa, kafin kuma saurari mutum ɗaya biyu ko kuma tambayoyi wanda za a yi, insha Allah. Dr. Yahaya Tanko, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Shi ilimi idan ya cika ƙirji, wato sai kaga kowane fanni so yake sai ya fito. Shi sa za ga malam, wato lectures ta zama bakan damiya. Wato kowane fanni sai ta leƙowa. Shi sai kun ji abin yana ta zuba haka. Shi ne ma idan iga yana tumbuɗin ilimin, sai ringa kokonto ko kun gane ko gane ba, kamar yadda ke tambaye ku. Allah ya saka da alkhairi. To ni da yake irin ku ne, mun fi son gwari-gwari. Sai in ce da ku wannan lacca ko wannan muhadara tana da ɓangare uku don ku gane abin.
Ɓangare na farko, matsaloli. Matsaloli na ina? Najeriya. Ɓangare na biyu kenan ko? Ɓangare na uku, maganinsu a mahangar Musulunci. To, matsaloli dai, matsaloli, ko mu je Najeriya tukuna, ka fara sanin akan wa ake magana. Najeriya. Najeriya wata ƙasa ce wadda aka haɗa ta a 1914, za ki ce amalgamation ko? Aka haɗa manyan ƙabilu guda uku da sauran tarkacen ƙabilu, aka watsa su, aka ce su ne Najeriya. Ƙasa ce wadda da take dogaro a tattalin arziki a sha'anin noma da sana'a da sauransu. Daga baya ta koma kan man fetur, ko? Dangane da tattalin arziki kenan. Ƙasa ce wadda da tana tafiya a wani tsari na siyasa, yan ta koma wani tsarin da ake cewa demokuraɗiyya. Tumban Najeriya a haka, wataƙila ka ɗan fahimci wani abu dangane da wace ce Najeriya nan. To, matsaloli na Najeriya, ni nakan taƙaita matsalolin Najeriya zuwa kashi uku kacal. Na farko, matsala ta farko, jahilci. Matsala ta biyu, lalaci. Matsala ta uku, zalunci. Shine nake cewa ca uku, ca uku matsalolin Najeriya. Idan muka ce jahilci, wataƙila ka ce gashi ana ta karatu, ana ta buɗe universities, kuma ka ce akwai jahilci. Ba wannan nake nufi ba. Ƙasa ce wadda take da manyan addinai guda biyu, Musulunci da Kiristanci, amma mun jahilci Allah. Har Musulmin fa, har Musulmin mun jahilci Allah. Kaga dai su babban jahilcin su sai suka ce uku ne. Shi kuma babban abin da fi jan haushi, a biyan tashi, balle a ukun tashi, balle a ce wani yana, balle a ce yana da ɗa. Wulakanci ne wannan ga Allah. To mu kuma mun yarda guda ɗaya ne, ko ba haka ba? Amma kuma duk harkokinmu na rayuwa baya ciki, sai mun zo sallah sannan muke tare da shi. Mun fahimci Allah? Mun jahilci Allah. Wannan yana tuna min Economic Summit da aka gudanar shekara ta 2019, shekara 2 kenan ko 3 ta wuce ko? Wanda masana tattalin arziki da na gwamnati da private duk sun halarci wannan. Jawabin da shugaban ƙasa ya yi, Buhari, a wannan lokaci, jawabi ne ga mai hankali, mai girgiza zukata. Nan muna magana ne fa akan tattalin arziki ko? Mai girgiza zukata. Ya ce duk wani masanin tattalin arziki yana nan. Ya ce ƙasar nan da muke cewa mutum miliyan 200 ko suna cikinta. Amma tattalin arziki mai kyau, wato rayuwa mai kyau, ba ta wuce a jihohi guda huɗu ba. Sauran jihohin duk suna cikin Allah ka ba mu, Allah ka kawo mana. Sannan kuma hijira ake yi daga ƙauyuka ana dawowa birane, na biranen kuma suna hijira su tafi wasu ƙasashen, kamar yadda malam ya faɗa yanzu. Wannan akwai talauci ko ba talauci? Yace saboda haka yanzu muna sauraron mu sami gyara, ya za a gano ya za a maganin abin. Yanzu yau shekara nawa in an yi wannan abu a shekara ta 2019, yau shekara nawa? Shekara 3. Mun ji canji wannan taron da suka yi? Babu. Me yasa? Mun bar Allah. Kaga da mu musulmin da su duk jahilai ne mu, ni a fahimtata. Mutum i jahilci wanda ya halicce shi, To jahilci ya ƙare, jahilci ya ƙare. Masana tattalin arzikinmu sun yadda kowane masani wanda aka yarda da shi a duniya, da musulmi da kafiri, galibi ma kafiran sun yarda su kawo ra'ayinsu yadda za a gyara wannan lamari. Amma abin da aka tsana shine a tuntuɓi Allah ya za a gyara wannan lamari. Wannan shi kaga kenan mun babban jahilci, muna cikin babban jahilci, kuma abin ba zai gyaru ba. Allah subhanahu wataala yana cewa walau anna ahlal qura amanu, ko ya aya take, wattaqau lafatana alaihim barakatun minas sama'i wal ard. Idan da mutanen alƙarya, mutanen ƙasa kenan, sun yi imani, sun ji tsoron Allah, kaga wato da imani da tsoron Allah lalle wani jigo ne a tattalin arziki. Allah subhanahu wataala ya ce wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan fa kafarat bi an'amillahi. Wato ga wani gari Allah yake misali da shi, ko wata ƙasa tana cikin aminci, kaga wato shanin tsaro bai lalace ba, tana cikin nutsuwa, ya ati haru hara gadan, ko shine abin da na manta, arziki ina zuwa mata ta ko ina, amma me fa kafara bi an'amillahi fa zaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi. Sai Allah ya ɗanɗana mata tufafi. In ce tufafi, abin da zai rufe ka rub baya da zaka yi. Tufafi ne na yunwa, tufafi ne na tsoro. Yanzu da Allah ba ma cikin wannan tufafin. Kuma da ƙasar nan, musamman mu arewa, da haka muke? Ai muna ta jin labari masu ban mamaki. Akwai labarin da ake faɗa cewar Bafulatani ya zo ya tadda mota, mai motar da ɗan da karen motar sun batta saboda ta tsaya, amma kuɗi ne a ciki, an tafi za a je a biya me, a biya abin da ɗin gyaɗa, a biya gyaɗa. Suka tafi suka bari. Da Bafulatani izo ya hau kan mota ya ga kuɗi, sai ya sauka isura a guje, isura a guje. To yanzu wannan su suke farautar mu fa. In ka tuntuɓi manya za ka ji irin waɗannan bayanan, yadda muke da amana da gujewa duniya da sauransu. Yanzu ga yadda muka zama. To fa za ka Allahu shi yasa me muke tare da libasul ju'i wal khawfi. To tattalin arzikin mu, kowa za mu iya sauraron sa, mu tuntuɓe shi, amma ban da Allah. Allah kawai muka tsana, shi ba za a tuntuɓe shi a jiya za a gyara wannan lamarin. Inda mun tuntuɓe Allah, wallahi da mun sami gyara. To wannan kenan. Saboda haka muna tare da jahilci. Matsala ta biyu, lalaci. Wani ɗan kisa zan baku. Ibrahim bin Adhama babban malami ne, waliyi a ƙani na biyu, babban malami ne. Wani abokinsa sai zo ya ce da shi, na shirya zan tafi fatauci. Shikenan, shirya suka yi sallama ya tafi. ‘Yan kwanaki kaɗan sai mutumin nan ya dawo. Sai ce, ya kuma ka dawo, kai da kace ka tafi fatauci? Sai ce, a wani abu na gani, na kwanta gindin wata bishiya, bishiyar nan da daga ido sai na ga ga wata tsuntsuwa ba ta ji ba ta gani kuma gurguwa. Amma jim kaɗan sai wata tsuntsuwa ta zo ta ci da ita, ta zo ta san mata abinci, ta ci da ita, ta tashi. Yace shi yasa na dawo, saboda in dai Allah ya halicce ka to zai ci da kai. Sai ce, kai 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 kai, babban kuskure. Yace yanzu kai ka yarda da idanka da kafarka da tunaninka ka zama tsuntsuwar da take ba ta ji ba ta gani ba ta da kafa, kai haka ke? Sai yi shiru, sai ce ta burin koma, sai koma nema. To kaga wato ainihin galibin mu lalaci ya dame mu. Amma fa lalaci nan za a iya tarbiyarsa, kamar da malai yake cewa, domin aikin shugabanni da malamai shine tarbiyya. Za a iya tarbiyarta mu mu fitar da lalacin nan, amma wannan ba shi aka sa ba, sai dai kawai an garwa mana kuɗi, amma ba tarbiyyance mu ba. Saboda haka lalaci matsala ce a Najeriya. Sai me? Zalunci. To a ɗauka cewa An yi maganin jahilci, an yi maganin lalaci, to inda zalunci, to shi ma akwai matsala. Kuma tsarin tattalin arzikinmu yana cike da zalunci, tsarin siyasarmu yana cike da zalunci. Kun yadda ko ku yadda ba? Yanzu dai misali, shekara 3 da ta wuce, wani ɗan majalisa tarayya a Kaduna ya fito ya faɗi bayanan abin da 'yan uwansu suke samu duk wata, wanda aka yi lissafin cewa zai kai miliyan 30 a duk wata. A ƙasar da mafi ƙarancin albashi nawa? 30,000. To a ce ga masu samun miliyan 30, ga masu 30,000, akwai zalunci ko ba zalunci? To kuma duk ba wannan ba, in ka sako tsare-tsare misali da ake neman wani bashi na a ta cin bashi, a ta cin bashi, labari ya tabbata cewa abin da ake kira debt servicing, biyan bashi, abin da Najeriya take tarawa na kuɗi, wato a kodayaushe abin da ake biya kashi 90 ina tafiya wajen biyan bashi. Kamar ka ce ne mutum da gidansa, ina karɓar 30,000 na albashi, amma kashi 90 na albashin nan ina biyan bashi, don Allah gidan nan zai tafi? Eh? Gida zai tafi? To kuma me ya janyo wannan? Zalunci ne. Zalunci. Saboda haka nau'o'in zalunci iri-iri ina ciki. Kuma in ka kwatanta a ƙasar nan tamu yanzu, akwai ɓangarori na aiki wanda ba wanda isa ya samu sai wane da wane. Kuma albashinsu daban ike. Eh? Duk kun sani. Akwai zalunci ko ba zalunci? Saboda haka ina dinga lissafa muku waɗannan ɓangare-ɓangare ne, shi sa ni sai na taƙaice matsalolin Najeriya. Na farko, jahilci. Na biyu, lalaci. Na uku, zalunci. Sai idan mun kau da su, shine za mu dawo mu shiga hayyacinmu. In ba mu kau da su ba, to ba za, waɗannan kuma su suka janyo me? Su suka janyo talauci. Su suka janyo me? Rashin tsaro. Wataƙila za ku mamaki ku ce, "To ya mutumin bai sako rashin tsaro ba? Ai matsala ce. Ya bai sako talauci ba? Ai matsala ce." A'a, waɗancan abubuwan su suka haifar da biyun nan. Idan da za a yi maganin waɗancan, sai a nemi talauci a rasa, ba matsala ba ce. Idan da za a yi maganin waɗancan, sai a nemi rashin tsaro a rasa. Ai hadisin Buhari ya tabbata mana a cikin Bukhari. Annabi yake gaya mana cewa wani mutum ya fito da sadakarsa, ko ka ce zakkarsa, cikin dare. Mai yawa fa, kuɗi mai yawa. Sai sunna wa wani mutum. Da aka wayi gari, sai mutane sun ga cewa, "Jiya kuma an ba da zakka ga ɓarawo." Ya ce, "A, to, zakka ta ɓarawo na bawa." Sai ya sake fitarwa, sai suna wata mace, ita kuma sai aka ce, sai jana sha, jiya kuma an ba da zakka ga karuwa. Haka nan isina mutane uku dai. To me ya faru? Sai wannan annabi ne lokacin sai ya sanar da shi cewa wanda ka ba wa ɗin nan, wanda ɓarawo ne, ya daina sata, tun da rashi ne ya sa shi yake sata, ya daina. Karuwan nan da ka bata, ita kuma ta daina karuwanci, saboda me? Matsi ta shiga, isa take karuwanci. To na ukun da na tuna yanzu shine da i baya a dare na uku, sai aka ringa cewa, yau kuma an ba da zakka ga mai kuɗi. Sai shi, zakka ta kuma mai kuɗi na ba? To sai aka gaya masa, mai kuɗin nan da ka ba, baya ba da zakka, amma da ka ba shi sai ji daɗi, sai ce, ashe haka ake ji daɗi in an ba da zakka, ni ma zan ringa bayarwa. Abin nufi a wannan shine cewa waɗannan abubuwa guda uku sun yi maganin talauci ko ba su yi magani ba? Maganin talauci. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya shirya.
'Yan uwa, assalamu alaikum. Allah ya saka wa malam da alkhairi bisa wannan bayanai da yi, wanda a fahimta ta wasu Kamar yadda ya faɗa a cikin maganarsa, za su fahimci kamar wani zaurance ake yi. Ba su fahimci ina malam ya sa gaba ba. Wasu kuma sun fahimta, alhamdulillah. Kuma ga malam ya zo ya ƙara fito da abin a kuru-kuru yadda za a iya ganewa. Amma ni dai alfarma nake nema wajen Sheikh, muna son a 'yan kalmomi guda uku ko huɗu ya ba mu mafita akan matsalolin Najeriya. Shi ne abin da nake roƙon malam.
Ai wato ba ka da yadda za ka iya samar da matsala matuƙar baka canza yadda mutane suke tunani ba. Dole sai ka canza yadda mutane suke tunani, sannan ne za ka samu mafita. Saboda idan ya zama da tunani bai warke ba, to ko me kai kana da aiki a gaba. Daka babban abin da zai taimake mu shine canza tunani. Kamar misali da na ce, duk wani kuka da mutane suke yi, idan da gaske suke yi, zaɓe na 2023 ai shi zai nuna gaskiyarsu. Salamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ya saka malam shugabanmu da ya gabatar da wannan lakca mai albarka mai ma'anoni da yawa, da malamai da suka bayani daga bayansa. Wannan ci guda uku da aka faɗa, zalunci da talauci da lalaci da suke damun Najeriya, aka ce su ne matsalolinsu. Wannan zance ne tabbatacce, haka ne. Amma kullum ya kamata in ka ga matsala ka duba mai asalinta, mai haddasa waɗannan abubuwan. Na farko, ni ina ganin duk halin da muka samu kai a ciki da ba mu dace ba ne mun samu shugabanni na gari da za su ɗora mutane akan hanya. Da Allah ya tashi gyara duniya sai ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ba a taɓa samun wata al'umma da ta gyara kanta da kanta ba, ba a taɓa samun wata al'umma da ta gyara kanta da kanta ba sai da aka samu waɗansu tsirarin mutane suka fito suka jagora. Kuma manzon Allah ya gaya mana cewa inna Allah yadra'u bis sultani ma la yadra'u bil qur'ani. Allah yana tabbatar da doka da shugaba na gari dokar da ba ta tabbata da Qur'ani. Za a yi ta gaya mutane Allah ya haramta kaza, Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce ka ai kaza, amma mutane ba za su yi ba. Amma idan aka samu shugaba jarumi da yake tsaye akan wannan abun, to sai ga mutane sun ɗau daidai sun bar hanya saboda tsoron hukuncin da za a ɗora musu. Kuma dama Qur'ani ya gaya mana, Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Wata kira tana cewa amarna mutrafiha. Idan Allah ya nufin alƙarya za ta lalace, amarna, sai mu shugabantar da lalatattun mutane a ciki. Fa fasaqu fiha, sai su ta fasikanci da dukiyar mutane da mu'amalarsu, sai ƙasar nan fadammarnaha tadmira. Yanzu wace irin tadmiri ne ba a Najeriya ba? Babu abinci, ba ruwa, ba wuta, ba tsaro, ba magani. Yanzu ta kai ta kawo akwai mutane da suke wani ƙauye kurin so suke a ba su su rayu, ba sa so gwamnati ba su abinci, ba sa son ruwa, ba sa son magani, so suke kurin su rayu amma ba su iya rayuwa ba. Sai a je a kashe su da daddare a kama su. Saboda haka gaskiya matsalar mu ina ganin ta shugabanci ne, saboda duk wannan abin da ake faɗa ca ca ca, in ka duba asalin su ai sawa mutane ake. Yanzu ba a kashe kuɗin da ya kamata a kashe akan ilimi, to ai dole jahilci ya faru. Yanzu ka je duk primary ɗin gwamnati ka ɗauka, wallahi malaman da suke koyarwa a makarantar yan jagaliya ne, an gama zaɓe da su, an gama campaign, an rasa inda za a yi da su, sai a tura su makaranta. Waɗansu malaman ma ƙwaya suke sha, saboda ina da community school ta gwamnati, malaman da ake tura su kansu ba su da abin da za su ba ɗaliban. Zalunci ko ai dama na gwamnati ne. Yanzu ku duba a ce mutum ya yi addini cewa aka yi ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe, sai ga mutum ya shekara 30 40 yana bautawa ƙasa, an hana shi fansho da gratuity. Ko wannan bai sai ka mana musiba ba a ƙasar nan? To saboda haka lalaci da ake faɗa yanzu a Najeriya ma abin da ake faɗa babu enabling environment. Duk ƙoƙarin ka kai aiki sai Allah ya tsirar da kai. Yanzu misali kana da factory, ma'aikata, yanzu shekaran jiya sai da aka kwana 2 ba wuta a Najeriya. Ya za ka yi duk ƙoƙarin ka?
Kwana 2 babu wuta a Najeriya gabaki ɗaya, grid ya yi collapsing. Duk ƙoƙarin ka sai dai ka sai diesel, diesel daga naira 300 ya koma naira 700. How do you survive? Saboda haka ba mu da tsari a ƙasar nan, ba mu da mutane da suke kishin mutane da za su ja mutane a cikin wannan lamari. Kuma dole sai an kawo ba yanda za a yi ka rinka zargin mutane, saboda mutane kamar wato dabbobi ne ko raƙuma ne ko shanu da mai kora su. Inda aka kora ka nan za ka yi. Mutane ne suke hukunci da wuta da ƙarfe. Idan baka yi abin da suke so ba, za a kama ka a kulle ka ko a sama mari ko a kulle ko a harbe ka da bindiga. Saboda haka mutane ba su da dama, dole sai an zaɓi mutane da za su ja mutane. Shi yasa manzo Allah kullum a cikin addu'arsa, "Allahumma walli alaina khiyarana wala tuwalli alaina shirarana." Allah ka sa shugaban zababbun cikin mu su shugabance mu, kada ka sa fajiran cikin mu su zama su ne shugabannin mu. Sau haka in ba a samu wannan gyaran ba, kuma kamar yadda malai ya faɗa, dole mutane ba wani ba ne matsalar Najeriya, ni da kai da shi mu ne matsalar Najeriya. Saboda gashi zaɓe zai zo, amma mutane za a zo a raba musu kuɗi su zaɓi, suna ganin kuɗin nan an yi amana, dole su zaɓi mutumin. Ya zan baka sani ba, Kano ta zama ita ce center ta shan ƙwaya a Afirka gabaki ɗaya. Yanzu duk ƙwayar da aka kawo ta daga Indonesia ko daga Afghanistan inda ake shuka ƙwaya, sai an kawo ta Kano, a Kano ake processing ɗinta sannan a raba ta. Kuma yanzu masu ƙwayar nan suna nan sun tara kuɗi bila adadin, suna neman ɗan takarar da za su ba shi kuɗi ya raba wa mutane su zaɓe shi. Saboda haka duk inda kake zaton haɗarin nan ya fi girman haka. Yanzu harkar da muke ciki, idan muka ci gaba da zama nan da shekara 10, shekara 12, 20, wallahi ƙasar ta ruguje a cikin ruwan sanyi. Baka buƙatar ka harba mutane, baka buƙatar inda muke tafiya muka ci gaba da tafiya. Akwai wani rubutu aka yi a wata jarida ta New York Times cewa suka yi "Walking sleeping", wai kamar mutum ne ke bacci zai fada cikin rijiya. Suka ce halin da Najeriya take ciki kenan. Mutum ne ga rijiya a gabansa ƙato, ya rufe idonsa yana tafiya. Allah ne kurin, abin da suka ce, Allah ne kurin yake riƙe ƙasar. Ba kuma wani abu ne ba, saboda ba mu da mutane da suke da kishin addini, ba mu da mutane da suke kishin ƙasa. Kuma sannan mu kanmu, wannan abin da zan iya da shi na lalaci, mu kanmu muna da lalaci a ɓangaren mu. Yanzu kamar shi Usman Dan Fodiyo a lokacin sa da ya ga lamari ya lalace, ba zuga ya bai haɗa mutane aka fita yaƙi? Me yasa yanzu malamai da suke ta wannan surutun ba sa haɗa kansa su jam'iyya ta malamai ba su ce mun fito? To saboda haka matsalar mu a hannunmu take, a hannunmu take, sai mutane sun haɗa kansu sun yadda yes, gaskiya suke so, ba wai kaza ba. Kamar shi da Shehu Usman Dan Fodiyo ya ɗauko takobi ya ce gyara zai, ya riƙa bi gari gari yana yaƙi sai da ya tabbatar da gyaran. To malamai kowa ya fito, tunda kowa yadda akwai matsala, ba mu zauna a gefe muna ta labari ba. Saboda shi kuma abin da yake na ƙarshe da zan faɗa shine rashin adalci. Rashin adalci ne babban musiba a cikin al'umma. Ko addini ya gaya mana cewa idan akwai adalci, ko ƙasar kafirce za a zauna lafiya. Amma duk inda kuke kurin addini kuna cewa musulmai, idan babu adalci ƙarya kuke, za ku halaka. Yanzu kaga manzo Allah da a lokacin sa ba cewa ya tafi hijira zuwa Habasha ba, akwai sarkin da ba a cuta ko a gurin sa, ya tarkata musulmai gari su gabaki ɗaya suka tafi gurin kiristoci. Ai shi yasa mutane suke gudu a America yanzu, suke gudu a Ingila, suke zuwa ina ne, saboda ba za a baka ka mutu ban baka da lafiya. In dai baka da lafiya ana ganin ka, wallahi sai an baka magani. Ba za a yadda ana ji ana ganin ka yanzu, saboda ma inda mutane suke zuwa suna cinye musu kuɗi, sun sa doka duk wanda zai shiga Turai sai ya inshora, saboda kada ka je cuta ta kama ka, su ba za su baka ka mutu ba sai su maka magani. Amma kuɗin ba naka ba ne, na talakawa ne. Saboda haka ba za ka shiga ƙasar su ba sai kai inshora, dan ba za su ɗebi kuɗin talakawa su maka magani ba. Kuma dole in ka je baka da lafiya sai su maka magani. Kaga wannan shine musulunci fa. Ai ba komai ba ne musulunci sai adalci. To saboda haka kaga irin wannan musibin da muke ciki, kuma ka duba Qur'ani ba abin da to shikenan. Magana ta ƙarshe shine alfasad, barna da Allah yake faɗa cikin Qur'ani. Yanzu ba barna da tafi kowace barna a duniya kamar wanda muke ciki a Najeriya ta cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa an mai da mutane miliyoyi jahilai, kuɗin ilimi an sace. Wannan musiba da ake ta ciki ta rashin tsaro, cin hanci da rashawa ne. Dan ba abin da ake masa budget a Najeriya duk shekara tun daga farkon hawan Buhari har zuwa yau kamar harkar tsaro. Wannan shekarar ina san naira biliyan wajen 100 nawa aka kashe akan tsaro, amma ba a ga kuɗin ba, ba a san inda suka tafi ba, a kama kowa ba, ba a bincike akai. Saboda haka wannan ba a gyara ba, za mu ci gaba a cikin musibar. Allah kai mana magani. Salamu alaikum.
To alhamdulillah, mun saurari bayani da ta'alikai game da wannan muhadara muhimmiya ƙwarai wanda malam ya gabatar. Ina dai da jan hankalinmu cewa ya ɗauko abubuwa masu faɗi, kuma kamar yadda ya faɗa, gaggawa ba za ta warware mana al'amura ba. Mafi girman al'amari, mu fahimci addinin nan yadda ya kamata mu fahimta. Ba za mu iya fahimta addini ba sai mun samu malamai na Allah waɗanda za su nusar da mu mu fahimci addini tare da tarbiyya.
Ko wanda ya gama bayani yanzu, Shehu Usman, an ɗau tsawon lokaci yana ilmantar da mutane su fahimci addini kafin aka kai ga abin da aka kai. Don haka idan muka yi rashin sa'a, muka so mu kai ga inda ba mu shirya mu kai ba, wahala za a sha. Ko mun ki ko mun so, abubuwan da muka basu dole mu dawo mu ɗora su. Mafi girman abin da Malam ya faɗa yau wanda zai taimaka mana shine kan mu ce al'amuranmu sun gama lalacewa, don haka ba abin da zai yiwu. Wajibinmu ne mu san cewa abubuwa za su yiwu in mun mai da hankali, mun fahimci addini, mun jajirce, mun sami shugabanci da ya dace, waɗannan abubuwa duk za su canja. Allah ya ji kan Malam Imamu Wali, kullum yake cewa wace irin ƙasa ce yanzu kaman Kano, a ce koyaushe sai ana shirin zaɓe za a dinga cewa wa za a ɗauko, wa za a ɗauko, duk abubuwa suna nema su lalacewa. Ba dattawa waɗanda cikin lokaci za su san wane da wane su ya kamata ma a sa. To waɗannan abubuwa sun ɗau lokaci wajen lalacewa, amma kamar yadda na ce, waɗanda suka shirya wannan muhadara sun daɗa jawo hankalinmu cewa ya kamata mu tattara hankalinmu, bi matakai waɗanda da yadda Allah in mun jajirce kuma gyaran muke so, to Allah zai samu mana mafita. Da akwai wanda zai iya yin wani abu muhimmi yanzu a matsayin shi, wajibin shi ne ya yi, amma mafi girman al'amari a gunmu shine mu fahimci addinin nan yanda ya dace, mu san matakin da za mu ɗauka na ɗaiɗaiku, na unguwanni da na jiha gaba ɗaya, yanda za a kai ga gyara. Kuma kamar yadda aka faɗa, duk waɗannan abubuwa da za a yi, in dai mun koma ga Allah, mun nemi ya taimaka mana, mun yi istighfari, abubuwan da suka zama muna yi na rashin kirki a kasuwanni, a mu'amaloli da sauri, mun kau, Allah zai samu mana ƙarin mafita. Muna fata waɗannan abubuwa da aka faɗa yau ya zamana sun zama, ba za a ce ba a aiki ba, ya zamana sun daɗa shajja'a mu dai tsakaninmu da malamanmu, ya zamana an yi tarbiyya da ta dace da dattawa yadda za a sama wa jama'a mafita. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mana, ya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Malam da ire-irensu da suke ƙoƙarin wajen tarbiyyar jama'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon bi da tsayawa da jajircewa, yadda da yadda Allah wannan ƙasa tamu za ta koma matsayinta na martaba, na jagoranci, na tafi da abubuwa kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Muna daɗa muku godiya da kuka samu zuwa. Muna fata kuma Allah ya ƙara mana alherin shi cikin wannan azumi, kuma muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara taimaka mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da yana mana zuwa ƙarshen jawabin da malam yayi da kuma ta'aliqat da aka yi. A kyakkyawan zaton da muka yi malam cewa zai ba wannan maudu'i haƙƙinsa, alhamdulillah, malam ya fito mai da matsaloli kuma ya fito mai da magani. Abin da ya rage shine mu karɓi irin tarbiyyar da suke ɗora mu a kai. Shi duk lokacin da za ka yi aiki amma ya zamanto baka da jagoranci da zai ɗora ka kan wannan aikin da za ka yi, to ba inda za ka iya zuwa. Isa muke gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanya masa tunanin cewa za Najeriya ta cikin matsala kuma garuruwanmu suna cikin matsala, to ana buƙatar mutane da su fito su sadaukar a ga yadda za a samar da gyara. Kun ga misali takara da ya fito ta gwamna, ai wato za ga cewa ba ƙaramar jarumta ce akan yadda za a fuskanci matsalolin da ake ciki ba. Kuma idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa irin su malam wato jagoranci na jiha, to za ga cewa in Allah za a sami gyara in Allah ya yarda. Shi kan shi gwani kuma dokta, shi ma ire-irensu da suke irin da ɗaya da na su malam, a ce idan Allah ya ba su irin wannan mulki na jama'a, to haka za a sami wato warware al'amura kuma za a aiwatar da su.
Kowa ya ga abin da ya faru, kyakkyawan zaton da muke wa su Malam Ibrahim Shekarau, cewa idan Allah ya sanya muka sa su a gaba, za su nuna misali da kuma wato abin da yake a aikace. Yanzu misali da aka yi maganar mutane yanzu suna fama da gratuity da fensho da kaza, cayi wallahi in kuɗin Kano zai ƙare sai an biya haƙƙin mutane. Da yawan nan al'umma ba ta dawo cikin hayyacinta ba, ta dawo cikin hayyacinta. Saboda haka idan Allah ya ba wa irin wayannan jagorori namu mulki, za su kawo abubuwa na raya wato al'umma da kuma kawo warwara akan matsalolin da ake ciki. Allah ya taimaka kuma Allah ya ba da nasara. A gobe insha Allah dan uwa Malam Abubakar Muhammad Mujahid shine zai yi muhadara akan matsalar da take fuskantar duniya a yau. Kowa ya ga cewa matsalar Ukraine da Rasha ta kai mata hari, in ya taɓa tattalin arzikin duniya, ta taɓa siyasar duniya, to mu musulmi ya ya kamata mu kalli wannan al'amarin? Insha Allah akan haka shi Malam Abubakar Muhammad Mujahid zai yi bayani gobe in Allah ya yarda. Kuma wanda ya zama shugaban zama a wannan rana shine wannan shehin malami na al-Mufakkir al-Islami, a Sheikh Ibrahim al-Khalil. Insha Allah shine shugaban zama in Allah ya yarda. Allah ka samu dace. Kuma akwai manya-manyan malamai da muka gayyato a goma ta biyu daga jami'o'i wanda za su yi bayanai akan an yi maganar tsaro, to za su zo da bayanai ma ina asalin ma rigimar ta taso, ya abin ya taso, duk insha Allah akwai manya-manyan wato dakatura za su yi bayani insha Allah a goma ta tsakiyar nan Allah yadda. Allah ka samu dace. Zan roƙi Alƙadi Uthman Kuli Alƙali ɗin yi taron da addu'a.
Mai annabi salati. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين. Malam, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Tarbiyyar da suke mana, Allah ya ba mu ikon bin tarbiyyar da suke mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.